Rabilu, dalilin da yasa na kirawo ka da kai da Haladu, wannan kuɗin gonanmu da aka sayar shi ne yasa na kira ka kowa in bashi nasa, saboda shi haƙƙi yana da wahala. To kai Haladu, ga naka. Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Kai ma Rabilu ga naka.
Allah ya sa albarka.
Yawwa, amma
Allah ya sa albarka. Mun gode baba.
Amma baba, ya naga ka ban 700,000, shi ma ka ba shi 2,000.
Kai Rabilu, wai me yasa duk kihinka akan ɗan uwanka Haladu yake ƙarewa?
To ai baba, kai ne kake son ka ɗauke mu ɗaya, kuma ka san cewa ni ne babba.
To amma ka rufe bakinka, ba na son magana irin wannan. Kar ka manta da kai da Haladu uwa ɗaya uba ɗaya kuke a gurina. Hmm? Menene yasa ka rinƙa nuna kihi akan Haladu?
Ai ko baba, dole ka bambanta, domin ni ne babba shi kuma ƙarami. Kawai a zo ne mutane wani abu nan, kawai mutane wani abu nan.
Baba, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri baba.
Ba komai, ba komai, Haladu.
Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Haladu, kai zan bai haƙuri. Saboda haka ci gaba da haƙuri da ɗan uwanka.
To baba, shikenan baba.
Allah ya maka albarka.
Amin summa amin.
Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Allah ya maka albarka.
Amin, na gode baba.
Allah ya maka albarka, Haladu.
Ashe kina nan?
Ina nan wallahi.
Ɗiban ruwa kike haka ne?
Wallahi ina ce ta ce ɗibo mata ruwa za mu dafa abinci.
To ita inna me yasa take son sa gimbiya ta aiki haka da yawa?
To ka san ni kaɗai ce a gabanta.
Haka ne. Amma bai kamata a ce gimbiya ta tana yin aiki da yawa haka ba.
To ka yi haƙuri. Kwana nawa ya rage auren namu?
To shikenan. Yanzu kawo ruwan ɗaukan miki. Kin san ina ji da ke sosai. Mu tafi ko?
Mutanen gari su fara zagi na saboda a ce na samu jina aiki.
To banda abinki, in sun faɗa su faɗa mana. Wannan ai tsakaninmu ne.
Haka ne.
Amma jiya ban ganki a dandali ba.
Kai haƙuri, jiya aiki nake yi. Yasa ban fito ba, amma in Allah ya yarda yau zan fito gurin aiki.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Amin.
Jama'a, saurara, a saurara, Allah ya kawo mu ƙarshen shekara wanda muke gasa tamu ta dambe. A wannan shekara yau za mu yi gasa da shagon Malam Tasu. Duk wanda Allah ya sa ya yi nasara, mai unguwa zai mai kyauta ta maƙudan kuɗi ₦50,000. Allah ba mai rabo sa mu. Za a fara wannan gasa da shagon Alifa da shagon Malam Tasu. Shagon Alifa a ƙaraso fili. Shagon Tasu. Jama'a, nan shine shagon Alifa. Wannan shine shagon Tasu.
Makarantar Mudawa ba a cikin ta.
Daɗin wannan abu, Alhaji Tasu ya sadaukar da 'yarsa ga Rabilu, da haka mai kiɗa ba mu sauti.
Abashi?
Haladu.
Lafiya na ganka haka? Me ya faru?
Ina fa lafiya. Yau baka je wajen kallon dambe bane yau kuwa?
Na, Abashe, ban samu damar zuwa kallon damben nan ba. Me ya faru?
Gaskiya kai dai bari. Mahaifin budurwar ka Furera ya riga ya ba da aurenta ga ɗan uwanka Rabilu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sam wannan abun, wannan magana ta ka san ba zan yarda da ita ba. Saboda na san wannan abun ba mai yiwuwa bane.
Aiko ya riga ya faru domin Alhaji Tasiu ya ba da aurenta ga ɗan uwanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un. Kai, kai, kai.
Allah sarki Haladu, shikenan na san ya riga da ya rasa Furera.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya kalau. Ya su inna?
Ina lafiya ƙalau.
Furera, me yake shirin faruwa ne? Me nake ji a gari?
Alhaji, wallahi ban san komai akan maganar nan ba, amma ka kwantar da hankali. Ka kwantar da hankali. In Allah ya yarda baran aure kowa wanda kai.
Haba Furera, ta yaya hankalina zai kwanta bayan mahaifinki da bakinsa ya ce ya ba da aurenki ga ɗan uwana Rabilu, kuma Rabilu ɗan uwana ne?
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. An insha Allah zan yi magana da baba. Zai fahimci mu insha Allah.
To shikenan, Allah ya sa ya fahimce mu.
Amin ya rabbi.
Yanzu ni zan koma.
To shikenan, ni ma zan koma ciki. Gaida su
To shikenan.
A matsayina na marubuci kuma darakta, ba ni da wani ruwan sha da ya wuce B4 Table Water. B4 Table Water shine ruwan da nake sha.
B4 Table Water shine muradin.
Kai, kun ci gida kuke ban baku labari ba. Yau na je ciyawa. Ina ciyawa na ga ciyawa mai kyau, sai na shiga cikin alkama. Ashe ban san me alkama gadi na yake ba.
A sabida Allah fa.
Alƙur'ani. Sai da na shiga ciki ina yi daman ba ta yi kyau ba. Sai ina gani na fara yaga, sai ce yau wai asararsa daman.
Yau yayi yanka da bugu.
Yau yanka da bugu, daman asararsa yake so zai goge jikina. Sai so yake kama mai ciyawan nan.
Wai ni in yi tambaya mana.
To.
Wai me yake shirin faruwa a garin nan ne? Na ji an ce a wajen filin dambe fa Alhaji Tasi'u ya sadaukar da Furera da Rabi'u.
Tabbas Alhaji Tasi'u ya bar auren Furera ga Rabi'u.
To amma ya manta da cewar Furera da ita da Haladu suna soyayya ne, suna son junansu. Kuma kowa ya san a garin nan cewar suna son junansu, suna ƙaunar junansu. Kuma ina ganin ai da Rabilu da Haladu ai yan uwan juna ne ko?
Gaskiya ne.
An yi haka ai kamar ba a kyauta ba. Bai kamata a haɗa su gasa ba.
Gaskiya ne.
Ina da kyau a ce an nemi mafita. Amma me ya shawaran ku?
Ai wannan lamarin Haladu dai ya yi haƙuri ya bawa Rabilu.
Eh, gaskiya ne.
Domin daman mahaifin Furera ka san ya fi son Rabilu domin tsohon ɗan dambe ne.
Haka yake.
To ai shikenan. Ubangiji Allah ya bawa mai rabo sa'a.
To amin.
Allah ya nuna mana lokacin.
Amin.
Ta ba wuya a Jos, na doke maza malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ranki ya daɗe, masha Allah. Kamar ku kin san wallahi shi nake ci.
Baba, dan Allah ina son ka sauke wannan ƙudurin naka. Ni Adala nake so ba Rabilu ba.
Ke Furera, ni zan zaɓa miki wanda za ki aura ko ke za ki zaɓa a kanki? To ki sani, na riga na yanke hukunci. Rabilu shi na baki, kuma shi za ki aura. In Allah ya so ya yarda, in kika ga ba a yi wannan abun ba, to ba na raye. Don haka zaɓi na dole shi za ki bi. Kin gane ko? Don haka kina wani keɓe baki, kina wani taɓa baki. Duk abin da na zaɓa miki, ni ma haka aka yi mun. Mahaifiyarki ba na son ta, haka iyayena suka aura min ita kuma na haƙura. Don haka abin da nake so ki zaki. Don haka ki sa ranki a inuwa ma ki kwantar da hankalinki. Magana wani ki dinga tashin hankalinki bai taso ba. Rabilin nan wajibi shi zaki aure. Don haka ke kin ma ishe tashi ki ban guri. Tashi ja'irar banza ya ja'irar wuce.
Haladu.
Na'am baba.
Wane lamari nake ji a gari, Haladu? Wai Rabilu shi aka baiwa auren Furera?
Wallahi ni ma baba haka labari yake zuwa.
To amma kai Haladu, shin kana son Furera da gaske?
Wallahi baba ina son ta. Domin ji nake in ban same ta ba kamar zan iya rasa rayuwa.
Haladu, Ka kwantar da hankalinka.
Na'am baba.
Kai ne mijin Furera insha Allah. Saboda haka zan je in sami mahaifin Furera. Za mu yi magana da shi.
Yauwa baba. Dan girman Allah ka taimaka min baba. Wallahi ji nake in ban samu Furera ba kamar ba zan iya rayuwa ba baba.
Yawwa Alhaji Tasu, dama gidanka za ni, kuma sai ga mun haɗa a hanya.
Malam Abula, namijin duniya.
Alhaji Tasu gwamnati.
Amma dai lafiya ko?
Dama magana ce akan ɗana, magana ce akan ɗana Rabilu.
Masha Allah. Ina jin ka.
Alhaji Tasu, ka san da cewar a garin nan kowa ya san Furera da Haladu.
Haka ne.
Saboda haka ina buƙatar don Allah ka janye wannan ƙuduri da ka ɗauka, ka bar Furera ta auri Haladu.
Wato Malam Habule.
Alhaji Tasu.
Wannan magana da ka zo da ita ba mai yiwuwa ba ce. Kawai ka janye ƙudurinka. Ka san ni, na san ka. Kuma tun muna yara, ka san duk abin da ne ƙuduri, ni ba na canza shi.
To, amma Alhaji Tasu, da za ka yi haƙuri ka janye wannan ƙudurin da yake zuciyarka, saboda ba na son a haɗa min rigima a cikin gidana.
Ai, da wannan yaro da wannan yaro duka 'ya'yanka ne. Kuma kai ka sani, already na riga na je na gayyato abubuwa duk da ya kamata na 'yan dambe. Don haka wannan abu wajibi ne sai an yi. Wannan fa shiri da ka zo da shi ba fa mai yiwuwa ba ne.
Haka ne.
Don haka ma tsaya in saurare ka ni yanzu ɓata lokaci ne. Don haka ni kaga tafiya.
To yanzu Alhaji Tasu shikenan?
Na gaya maka ni ba wani shiri, na riga na gama shiri.
To ba wani abu. Shikenan. Rabilu.
Na'am baba.
Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka bar Furera, domin ɗan uwanka Haladu, ka san ina son ta, kuma a garin nan kowa ya san su tare.
To ai baba, mahaifin Furera da kansa ya ce ya bani auren Furera. Kuma baba ni ma ina son ta. Ni ne nake gani kan ma ya wahalar da kansa, gwara ya haƙura.
Rabilu, dalilin da yasa na kira ka kai da Haladu, ina so a samu daidaito tsakaninka da Haladu. Saboda kai da Haladu duk 'ya'yana ne, ba zan so a ci wani abu ya faru tsakaninka da Haladu ba.
Ai baba, a garin nan kowa ya san cewa ni jarumi ne. Idan na bar maganar nan ta Furera, ni kaina kimata a gari ta ragu. Saboda haka baba, ai Haladu ta kamata ya faɗi wannan magana ba ni.
Baba, dan girman Allah ka taimaka mu. Kar ka bari ya raba ni da Furera. Wallahi baba, ina son Furera.
Haladu, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah haka ba ta faru ba. Saboda haka zan tashi zan je wurin mai unguwa, domin mai unguwa na tabbatar ba zai bari haka ta faru ba.
To baba.
Insha Allah.
To baba, Allah ya ba mu sa'a baba.
Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Zan je.
Furera, yanzu ya kuka yi da baba?
Na yi da Abba yake. Ni kuma wallahi ba zan auri kowa ba in ba kai.
Kin ga Furera. Kwantar da hankali. Yanzu baba ya tafi gurin mai unguwa domin ya je ya hana shi faruwar wannan al'amarin. Kuma insha Allahu hakan ba za ta faru ba.
Furera. Karam. Ina da umarta ki maza ki ki ga gida. Tun kare ne a bace mun kin san halina. Kai kuma na da gare ka. Ragon namiji. Ka bar ganin cewa kai dan uwana ne, zan cire sanayya take tsakanin da kai in ci maka mutum da baka taɓa manta da ni ba duniya. Sha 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 kawai.
To kuma shine Malam Habu ne zai zo mana da wannan magana.
To ai mai unguwa, rabu da su. Tunini na riga na yanke shawara akan wannan.
To Alhaji, wace irin shawara ka yanke?
Yauwa mai gari, kowa a garin nan ya san ni tsohon ɗan damba ne, ba ma a garin nan ba, da ƙasan nan gabaki ɗaya. Don haka a ce an yi bikin ƴata ba a damba ba, mai gari, ba zai yiwu ba, duk da na san cewa yaron da na baiwa yarinyar nan shi ma ɗan damba ne.
To fahimtar da ni.
Yauwa mai gari, tuni na yi harama, na yanke hukunci a kan Furera, zan haɗa gasar dambe tsakanin Rabilu da ɗan uwansa Haladu.
Allahu akbar, gaskiya Alhaji ka yi tunani mai kyau wajen haɗa damban nan wa da ƙane, zai ɗauki hankalin mutane a cikin garin nan.
Wannan tunanin shi ne yanke, yanzu sai a je a kirawo Malam Habule a zuwa tsare a tsayar da ranar da za a fara wannan gasa.
Allahu akbar, kaga kuma na ji daɗin wannan magana da kai. Ni kuma zan hanzarta zan tura a kira mu Malam Habule.
To alhamdulillah, zan koma.
Shikenan.
Ina godiya mai gari.
Na gode Alhaji.
Allah ya ƙara sutura.
Na gode Alhaji.
Allah ya ƙara Allah ya ƙara sutura.
Na gode, na gode Alhaji. Na gode, na gode.
Madalla.
Na gode Alhaji.
Godiya.
Madalla.